ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Muna yi ma Allah godiya wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka, gari na Butti, a wannan rana ta 19 ga watan 10. Tasowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 1446 daga garin Makka ya dawo garin Madina. Kenan tana da shekara 1446 da kwana 19. Sauran kwana nawa kenan ya zama da shekara 47? Sauran kwana 11 kenan ko? Sannan kuma haihuwar Annabi Isa, in ya inganta, tana da shekara 2200 ko da ishirin, 2025. Haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam tana da shekara 2025 da wata 6 da kwana 15 a kuma garin Bitti. Ba don komai ba muka taru a wannan gari sai don mu tunatar da junanmu matsalolin da suka shafi addininmu na Musulunci. Alhamdulillahi, malami na farko ya zo ya yi mana bayani akan shirka, ya karkaɗe zuciyoyinmu daga ko da mutum yana kwaɗayin shirka ma za in dai ya saurari karatun kuma ya fahimta, ya saurara da kunnen basira, to daga yau ya kamata ce ya ɗau mataki akan barin shirka. Sannan malam na biyu sai biyo bayan shi da bayani akan cewa ita salula wa ismuha akbaru min naf'iha. Akwai wannan aya ne Alqur'ani? Babu ita. Sai dai Ai wannan ana magana akan caca da giya ne ko?
يسألونك.
To amma Allah ya ce su suna da amfani, amma cutarwarsu ta fi amfanin su yawa. To ita ma salula haka ne, tana da amfani, wa ismuha akbaru min naf'iha. Shi yasa Malam Bakar bin Abdullah Abu Zaid ya wani littafinsa ɗan ƙarami yana nan, ladubban amfani da salula. In dai baka san wannan littafin ba kake amfani da wayar hannunka, to kana cikin tarkon shaidan, ko wane ne kai. Saboda haka ya kamata ka je ka ɗan leƙa shi. A abinda maudu'in da aka bani a nan shine mahimmancin ilimi. Yau in muka fahimci karatun nan guda biyu, ko da ba a ƙara wani karatu ba, zai nuna maka mahimmancin ilimi. Domin in ba ilimi, ta ya za a ka san shirka? Za ta yiwu? In ba ilimi, ta ya za a yi salular da za kake kalla ko kuma kake amfani da ita ko kake kwakwalo abin da duk kake kwakwalowa da abin da zai kai ka aljanna da wanda zai kai ka wuta? A cikin wutar ma sai an sa ka a lungu. Duk ba wai kwanciya suka yi ba su waɗanda suka ƙirƙiro wannan abu. Shirka in za a yi, sai da ilimi ake yin ta. Hakanan ita salular, shiga da kake ka fita, abin da yake kai mutane da yawa suke shiga babi na saɓon Ubangiji, wani a damfare shi, wata a damfare ta, wani a cuce shi, wani a zalunce shi, duk a cikin salula shine rashin ilimi. Yana daga dalilin rashin ilimi. To Allah madaukakin sarki she umarni a ilimi. Ku duba ku gani, wahayi na farko da Allah madaukakin sarki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bai ce da shi yi noma ba, bai ce da shi yi kasuwa ba, bai ce da shi je ka kai wata sana'a ba, ko kai kwadago ko kai barema, sai ce mai ikra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Khalaqal insana.
خلق الإنسان من علق.
الأكرم.
Na'am.
الذي علم بالقلم.
Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki, kun gani a wannan aya a cikin wannan sura, suratul Alaq ko? Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ikra. Tashi kai karatu. Tashi ka nemi ilimi. Kaga lokacin fa ba a ce ya zama manzo ba, ba a aiko shi gurin kowa ba. Allah Maɗaukakin sarki da farko me yake so yayi? Ya fara neman ilimi. Shi yasa Allah ya ce da shi ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To shi yasa idan zaka nemi ilimi, malam, sai ka tsarkake niyyanka. Sai kana da niyya. Shi yasa malam mai talimi ya kawo wasu baitinsa yake cewa ala la tanalu ilma illa bi sittatin, ya ce sa'umbika amma jamu'iha bi bayani, zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadul ustadi wa tulu zamani. Yace ka sani ba a samun ilimi sai ka cika abubuwa guda shida. Idan baka tanadi abubuwa guda shida ba, baka cika su ba, to ba za ka sami ilimi ba. Yace zaka'un, ƙoƙari, ƙwazo, dagewa, wa hirsun, ka zama kana da kwaɗayi. In baka da niyya, ina za ka samu kwaɗayi? Ina za ka samu kwaɗayin yin abu? Sai niyyar ka ce za ta sanya maka mai kwaɗayi. Sannan ya ce zaka'un wa hirsun wasdibarun, sai ka daure, kana gani ana cin kasuwa, kana masallaci gaban malam, kana ɗaukan babul fara'idul wudu ko babun fada'ilul ghusl. Ka gani kenan sai ka daure. Wa bulghatun, sannan ka nemi guzuri. Menene guzuri a nan? Duk abin da neman ilimi yake buƙata kai daga cikin tsarki na zuciya guzuri ne, shine na ɗaya. Sannan littattafan da za ka ɗau karatun da su, aya ta gaya mana ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Sai Allah ya ce allazi allama bil qalam, sai da alƙalami. Kaga kenan sai da guzuri, sai da guzuri. Bai yiwa kawai kai ilimi da guri, kana zaune bari ka riƙa saurara a waya kamar yadda malam ya faɗa, ko ka riƙa kallo kuma ka ce a'a kai ma ka zama malami, wannan ba zai yiwu ba. Ko ka ce a'a wannan ya ishe ka warware matsalolinka na sallah ko na tsarki. Wallahi matsalolin tsarki kadai ya isa ya tura dukkan musulmi makaranta. Ka san ma tsarkin kala nawa ne. Akwai tsarkin riga, ba shi kadai ake nema ba. Riga ka ko a yayyage take, in zuciyarka mai tsarki ce, falillahi alhamdu. Mala ya gaya mana, na gaya mana abubuwa guda nawa? Guda uku ko? Yace zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun, huɗu. Sannan sai ce wa irshadul ustazi, ka samu malamin da zai koyar da kai. Ba za ka koya ma kanka ba, ka ɗau littafi mai fassara sai ka shiga ko da Faransai ko da Hausa ko da Turancin Ingila, sai ka koma masallaci ko ka koma ɗakinka ka ɓoye, ka riƙa bi kana fassarawa, sai ka dawo kana muzurai kana zara idanu, ɓanna za ka yi, ba zai yiwu ba. Sannan ya ce wa ɗulu zamani, ba a yi rana ɗaya, ba kaman na lakwal ne ba. Akwai shekarun da za ka je yanzu a lakwal, akwai shekarun da in ba ka fara karatu ba ma ba za a ɗauke ka ba. Sannan kuma akwai shekarun da za ka je sai ka ka ƙure, akwai wani matsayi da ake kaiwa sai a ce to wane yanzu babu sama da shi, ya zama prof, shi ya daina karatu sai dai koya mutane. Kuma in ka zo ka tambaye shi bai iya tsarki ba, bai iya alwala ba. Sai ka je ka iske mutum profesa ne, kansa duk ya koɗe, amma in ka je gidan sai ka ga yana wanka da kashinsa, yana wanka da ba hayar da yi. Sai ka iske shi a cikin mustahab, a cikin bahon da ya na wanka, a nan zai fitsari kuma ya zuba ruwan kuma ya wanke jikin shi. Ina tsarki a nan gurin? Shi ne ake kawo wata kisa ko ya zo ya iske wani profesa, ya zo ya iske mai kamun kifi, ya ce da shi, sai ya mai turanci, sai ya ce shi bai iya ba, bai ji ba. Sai ce kai, amma an yi asara. Shi kenan ya ce to nawa zan biya ka ka tsallakar da ni? Sai ya gaya mai, ya ɗauki kuɗin ya bashi.
Sai da suka tafi can, sai igiyar ruwa ta fara juya kwale-kwale. Sai ce to ya za a yi? Sai ce ai ba abin da zai tsirantar da mu sai wanda iya kambe. Sai ce to me kambe, menene linkaya, me iya ruwa? Sai ce baka san wannan bai ce amma an yi asara. Kaga ba a je ko ina ba kenan ko? Ya maida mai raddi. Shi ya tun ba a je ko ina ba, daga nan ya gane ashe shi har yanzu jahili ne, akwai abin da bai iya ba, tunda ruwa ma bai iya ba, a rayuwar duniyan ma akwai abin da bai sani ba. Ashe kawai wancan mukami ne da aka baka, ba wai ka kure a ilimi ba ne ba, ƙarya ne. Shi yasa ya ce wa tsulu zamani, da iya tsawon zamani, minal Lahadi ilal lahad, minal mahadi ilal lahad, daga tsumman goyo zuwa kabari shine lokacin koyon ilimi. Sannan kuma kada ka yadda wani harkoki na rayuwar duniya, kasuwa ko biro ko ofis, neman kuɗi ko wani aiki ya hana ka neman ilimi, ko ka ce ai na tsufa, shekaru na sun ja. Wallahi wannan kar ya hana ka neman ilimi, musamman ilimi na addini. Ilimi na addini ba a tsufa da shi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗansu daga cikin su fa ba su ma fara karatu ba sai da suka gama tsufa har da jikoki sannan suka fara ilimi. Amma yanzu ko yanzu ka tashi sai ka karanta hadisansu, sun koyo daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan magabata da dama wanda inda za a baka tarihinsu akan cewa da girmansu da gemunsu da komai suka fita neman ilimi, suna nan da yawa. Sannan kuma shi ilimi, kamar dai yanda ma Allah madaukakin sarki ma ya faɗa, in ka duba a tsarin halittarka da Allah madaukakin sarki ya maka, to yana nufin kenan dole sai ka ilimi, dole sai ka ilimi. Tunda me Allah ya ce ka kai musulmi ne, ka zama musulmi ko kuma ka yarda da musulunci. Yanzu ita kalmar shahada da kake faɗi, ka san ma'anarta? Ka san abin da take kiranka a kan shi? Ka san me yake warware ta? Ka san kuma me yake ƙara tabbatar da ita? Shin rukunan imanin nan guda shida duka ka san su? Ita kanta la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu, su ma ka san su? Shika-shikan musuluncin guda biyar ka tabbatar da su? In ka san su, wani irin sani ne kai musu? Sani ne kawai, eh haka ne, sallah, azumi, zakka, wane ne da sauransu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba, mutum ya zauna baya karatu, ya ce saboda ai shi harkokinsa ba na zama a gida ba ne, shi gewaye kasuwa ne, yau yana Bitti, gobe ya tafi Gashuwa, jibi yana Gudumariya, gata yana Jajere, kaza kaza da sauransu. Wannan kuskure ne, Allah zai tambaye ka. Cikin tambayoyin da za a ma tun a kabari akwai iliminka. Kuma kai baka tsaya ka nemi ilimi ba. A ce a cikin awa 24, daga bullowar rana zuwa faɗuwar ta zuwa bullowar wata ranar ta gobe, baka da sekon 10, baka da sekon 1 wanda zaka durƙusa a gaban malam ka yi fatawa. Domin ilimi sai da tarbiyya malam. Wallahi ilimi, me yasa ka ga da yawa yanzu wani ga ilimin amma babu albarka? Rashin tarbiyya ne. Dole ilimi sai da ladabi, sai da tarbiyya. Kuma sannan kamar yadda wancan malam mai talimi ya kawo ɗin nan ko, dole ilimi fa sai kana kwaɗayi, sai kana son shi, kuma sai ka jure. Saboda haka ba zai yiwu ba kawai dan ka yi sallah guda biyar, ka yi azumi, ka je ka yi aikin haji, ka ce shikenan ka ƙare, ai ba sai ka nemi ilimi ba. Ita sallar da kake, kana da iliminta? Lokacin ana tafiya aikin haji ana yi wa mutane tambayoyi fa. Aka yi ma wani tambaya shika-shikan musulunci, lokacin muna makaranta muna karatun allo. Aka yi mai tambaya shika-shikan musulunci a Kano, ya ce ya fara lissafa akwai sarkin Kano, akwai sarkin Daura, akwai shika-shikan musulunci ba. Kuma dattijo hada 'ya'ya da jikoki. Nan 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 adiba ake magana, muna hira da dubute yana nan da ran shi, a gaban shi aka yi. Ɗan garinsu ne, dattijo ne, ana ran da aka ɗaura auren jikan shi, jika na huɗu. Ake magana wai akwai wankan janaba, ya ce mai wankan janaba? Aka ce ai gashi gashi. Ya ce to bayan ka yi Zina da matarka kuma sai ka yi wanka. Shi ka ji ma ba in ji inda ya kai. Wallahi Allah malam, baka da uzuri ka je wa Allah jahili. Kai ko a duniya baka taba ji an ce akwai wata gwamnati da aka kafa ko a ƙananan hukumomi, abin nan meri meri, ko a jihohi, ko a ƙasa, ka ce akwai wata ƙasa da aka kafa ma'aikatar kula da haƙoƙin jahilai. Jahilai ta ya za a yi jahilci ya haɓaka? Babu. Amma ko ina ka je sai ka ji an ce akwai masu yaƙi da jahilci. To kai kuma ka tsaya ka rungumi jahilci don kawai ka iya juya dala ta zama ƙadago, don kawai ka iya juya dala 100 ta koma milfira, don kawai ka iya wannan shine ilimi. Wannan ba ilimi ba ne ba. In ka ce wannan ilimi ne, a cikin dabbobi ma akwai wanda ya iya wannan. Bambancin ɗan adam da dabba malam ilimi ne kaɗai. Duk wani abu da ka sani a duniya ɗan adam yana da shi, akwai dabba mai irin shi. Duk wani abu da ka sani, amma ilimi ne kaɗai babu mai haɗin kai da dabba. Ilimi dabba ba ta tarayya da ɗan adam a ciki. In takamar ka nutsuwa, wata dabba ta fi ka nutsuwa. In takamar ka hankali, akwai dabbobi masu hankali. Yanzu idan ka je da jaki gona yau, gobe ka je da shi, jaki wanda muke gani shine ƙaryan dabba. In aka ce wa mutum jaki, an wulaƙanta shi ko? To in ka kai shi gona sau uku, gobe in ka ɗora ɗanka kana gida, zai kai shi har gurin. In dai ka nuna mai, in dai ka sa shi hanyar gonar. Yana da hankali kenan ko bai da me? To me in kai ma irin wannan ne, ka san inda zaka je ka nemo abin da zaka ce. Allah bai halicce mu don mu ci tuwo kaɗai ba. Wajibi ne mu nemi ilimi a addini. A cikin sati, in ma baka da a wunin, kana zuwa neman abincin, shi ma ibada ne. Domin amma sai ka sanya aka ya zama ibada tukunna, sannan zai zame maka ibada. Amma an ka ɗauka kawai bari in je in nemo ne dan fita kunya, to wannan bai zame maka ibada ba. Kenan kowane abu za ka yi a rayuwarka ta duniya yana buƙatar ilimi. Sannan ilimi falalashi tana da tarin yawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajar masu imani daga cikin ku, amma ma'abuta ilimi Allah na ɗaukaka su da me? Da darajoji. A wani guri Allah Maɗaukakin sarki yake tambaya yana cewa kul hal yastawi alladhina ya'lamuna
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
walladhina la ya'lamun. Allah ya ce shin wai da mai ilimi da jahili za su zama daidai? Yanzu idan ka ce mutane guda 10 sun yi nan, ka ce malam, duka za su kallo. Amma in ka ce jahili, wallahi ko akwai jahilin ba zai kallo ba, ba zai kallo ba fa. Ashe kowa yana son wannan siffa ta ilimi. Amma dan me za ka bari ruɗanin duniya, ƙura, hayaniya, harkoki su hana ka neman ilimin addini? Wala ba ka da hujja a gurin Allah ka je ka mutu baka san farillan alwala ba, baka san farillan sallah ba, baka san sunnonin alwala ba, baka san na sallah ba, baka san rukunnan azumi ba. Me yake ɓata shi, me bai ɓata shi, komi baka sani ba, shiru ne. Sannan ka ce kuma abin gane, ka ce ka yi wannan ibadar karɓaɓɓiya ce. Ko a tarbiyya, Sayyidina Aliyu da Allah madaukin sarki, wannan ayar in ka duba tafsiri za a gani da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ku masu imani, Duk inda ka ji Allah ya ce ya ku masu imani, ka aje hankalinka ka saurara. Ko tafiya kake jira, ko Allah ya ba da umarni ko ya ba ya hani. Saboda in aka ce ya ku masu imani, da kai ake. Kar ka ɗauka da wani ake yana can wani gari daban. A'a, kai ɗin da kake zaune a Bitti a gabana da kai nake, kuma da kai ne Ubangiji yake. Kar mutum ya ɗauka ana karatu wa'azi da wasu ake, da shi da ni mai wa'azin ni ma da kaina nake, da kowa nake. Kar wani ya ɗauka ba da shi ake ba fa. Ka ɗauka da ni ake. Yanzu na ake magana akan salula, sai na ji kawai kamar sunana ne ma zai kama. Ka gani, saboda ina da ita, kuma ina wani lokacin ko kana so ko baka so sai ka kalli abin da baka so a salulan nan. Pap, za su ɗauko maka shi, su turo maka shi akan fuskar salula in dai ka buɗe mai ganka, saboda tallarsu. To Allah madaukin sarki a wannan surar da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, Sayyidina Ali sai ya ce bil ilmi, ku tseratar da kawunan ku da iyalanku daga shiga wuta, sai ce shine da ilimi. In ba da ilimi ba, ta ya za a ka iya kare ɗanka daga shiga wuta? Ko ba komai, ilimi daraja ne, ɗaukaka ne, shine hanyar da za ka samu sanin haram da halal, shine hanyar da za ka samu shiga aljanna, shine hanyar da za ka samu haske, kuma sannan kuma da shine za ka samu haddace dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Domin tunda Allah maɗauki yanzu ko zaman da kake a nan garin akwai dokokin gwamnati, i kaza, bar kaza, kada ka yi kaza, kada ka taɓa kaza. To sai Allah da ya halicce ka, ya kawo ka duniya, ya baka ruwa da tuwo, ya baka numfashi da komi da kake shaƙa, sai ya barka haka kawai ba tare da doka ba. Ai wannan ya ci karo da hikimar Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aje maka dokoki. To waɗannan dokokin su ne ake so ka sani, ɗan uwa. Da ilimi ne za ka san menene imani. Kai imani da Allah. In baka da ilimi, imanin ka ma ba zai tabbata ba. Duk wanda yake shi imanin muƙalladi a rataye, kamar yadda ka san kai muƙalladi ne, kwaikwayo kake yi, to imanin ma haka ne, kwaikwaya kake yi. Wani shi tamakar shi, ai shi ma tun yana cikin mahaifiyar shi ake sallah da shi, saboda haka ya iya, ba sai ya je ya koya ba. Shikenan kawai sai ya ci gaba da tada kura. To in duk garin nan sun iya sallah, kai baka iya ba, ba su amfanar da kai da komai ba. Sai ka je ka koyo, kuma ba a koyanta kawai dan na gani ana yi. Yanzu misali, ka je ka yi shekara 40, ka gani ana yi kawai kake yi. Sai wata ran aka tambaye ka menene matsayin ruku'i a cikin sallah, sai ka fara jujjuya idanu. Me sunan kai da kanka a baka hukunci? Yanzu aka ce ka auna sallarka a wane matsayi take, dan Allah idan zaka ba da darajat, daraja nawa zaka bai sallar in tana da? Dole ka bata zero. Saboda me? Ka yi ta baka sani ba. Mutum ne ba, dattijo bawan Allah, ‘ya'yansa guda uku ya aurar, amma aka zo wata ran bai samu sallah a masallaci ba, ya samu raka'a biyu, ya tashi zai ciko. Yaran da suke bin shi yana cika sallah suka zo suna bin shi, na ce ga dattijo nan zai rama sallah, ku bi shi. Har sai da suka gaji da ruku'i da sujada, malam ɗaya tuntsire da dariya ya koma gefe. Ni kaina ban san raka'a nawa ya ba, biyu ba zai ciko, azahar ce. Amma ya wai shine kuma ya san rayuwar duniya, ya san yadda zai ƙirga kuɗi, wai shi mai wayo ne. Amma sallah ma bai san in ya rasa biyu, biyu zai ƙara ba. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a rayuwarmu ta yau. Kuma in muka duba yanzu, abubuwa da yawa sun shagaltar da mu, musamman harkar rayuwar duniya, akan neman ilimi, musamman ilimi na addini. Ilimin boko an matsa sosai ana yi, masha Allah. To wannan ilimi ne na rayuwa ta duniya, sana'a ne, ba shi ne kaɗai Allah yake so ba. Tunda za a gani ko gwamnati ma ta fi bashi muhimmanci, tana gine-ginen lakwaloli, tana menene da sauransu ko.
Amma ilimin da za ka shiga aljanna, wallahi ya fi wancan ɗin muhimmanci. Saboda a duniyar kwana nawa za ka yi, shekara nawa ake yi? Yanzu idan mutum yana da shekara 10, sai ka mai addu'a ka ce, wane, eh, Allah sa ka yi shekara 200 nan gaba a duniya. Da Allah kai cikakken masoyin shi ne? Ai zai ce, kai, shekara 200, na ga wane shekararsa 80 fa sai an fiddo shi an shanya. Ya ɗan gasu, rana ta ɗan gasa jiki sannan a maida shi inuwa. Kuma ni in yi 200 haka, anya wane kana ƙaunata? To ka sani yanzu yau idan ka rayu a duniya ka zo a gyara ka tafi ala koro ko? Ba akwai abin da yara suke cewa ba idan an zo ana kayan kwaɗayi ɗin nan sai su ce ɗan sambi ne. To ka zo a tafi haka. To wannan rayuwar da ka yi a duniya in ka yi 60, to ta iya yiwuwa in ka mutu sai ka yi shekara 3,000 ko 4 ba ta da alkiyama ba, kana zaune a kabari, kuma tun a kabarin nan za ka gane kuranka. Kullum kana cikin musiba, saboda me? Saboda jahilci, ka jahilci addinin Allah baka san shi ba. Ran da baka mutu za a tambaye ka, a cikin tambayoyin da Allah zai maka sai an maka tambaya akan addininka. Wa man nabiyuka, man rabbuka, waye Ubangijinka? Baka san shi ba. In aka tambaye ka waye Ubangijinka, zaka ce cin kasuwar Gyarkwalo. Eh, ka san ranar tunda Allah ya ce ita waccan wutar alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ita wutar na akwai mala'iku masu tsananin girma da ƙarfi da kauri, kuma ga su da fishi. In Allah ya ce su tattaka ka, ka san ba ko ba abin da zai fi ka takuwa. Kuma ba sa saba ma Allah cikin umarnin da ya ba su. Saboda haka wajibi ne mu nemi ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin inda yake gaya mana falalar ilimi, manzo Allah yake cewa bambancin mai ilimi ga wanda bai da shi kamar bambancin wata ne daren 15 da sauran taurari. Yanzu wata ko ba daren 15 ba ko daren 3 ne, za ka haɗa shi da tauraro hasken shi ba ɗaya ba ne. Ballantana daren 15, yau ana 14, gobe 15, hasken wata anya in ka auna zai yi daidai da tauraro, kowace irin tauraruwa da kake gani? Babu. Saboda haka ‘yan uwa mu tashi mu zage dantse mu nemi ilimi, musamman ilimi na addini. Kuma shi ilimi fa na addini, tunda Allah ya sanya mai albarka, ba sai ka ɗauki rayuwarka duka ka bayar ba. Wallahi a cikin kwanakin da kake yi na sati, ka ware a wuni ɗaya a sati, ka ce na ɗauki minti 30 ɗin nan, minti 10 zan je gurin malam in koyi kalma biyu ko uku, minti 10 in dawo gida, minti 10 kuma in yi mai, in yi muraja, maimaita abin da na koyo, inda na riƙe in riƙe, inda ban riƙe ba kuma in ɗan yi rubutu haka. Gobe in sati in ya zo in na koma sai a tuna mini. Wallahi sai ka ga kasuwar da kake yi, sana'ar da kake yi, aikin da kake, sai ka ga albarka tana ƙaruwa a cikinsa. Amma kuskure ne ba ɗan ƙarami ba, kai abin da ka yarda da shi kawai za ka ji malamai a salula suna wa'azi, shikenan kai ka gamsu. Kana da damar ka mai tambaya? Baka da wannan damar. Amma malam fa ga ka gashi, in ya koya ma za ka mai tambaya, abin da baka riƙe ba za ka sa. Kuma wani lokaci wa'azin ka ji so ɗaya ba za ka iya maimaitawa ba, za ka ji kuma ya gundure ka, wani sabo kake so ka ji, kuma baka haddace wancan ɗin ba, kuma kana jin wani sabo. Dan Allah ta ya za a yi ka zama mai ilimi? Baka taɓa ganin wani mutum ya zama malami ba ta tsaba sauraron wa'azi, amma da zuwa makaranta ake yi. Shi yasa in baka bai ma 'ya'yanka da matanka ilimi ba da kai kanka, to kuna cikin halaka gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Mai ba da lokaci ya nuna mini lokaci yayi, amma ba ma kuma fara karatun ba. Kenan sai wata ran idan Allah madaukakin sarki ya haɗa mu kuma sai mu ci gaba daga inda muka dasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.